Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a daidai wannan lokaci muke ɗauke da wasu rahotanni tare da labarai da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar, inda za ku ji wani ƙarin haske akan sabuwar dokar yaƙi da ta'addanci wacce Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tuni dai ya rattaba wa hannu, wacce za a fara wanzar da ita a jamhuriyar Nijar. Wanda a taron manema labarai da ministan shari'ar jamhuriyar Nijar ya kira, ya yi wannan ƙarin haske akan wannan doka, inda kuka za ku ji a cikin rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka. To za mu koma baya mu ɗauko muku wasu ɗan batutuwa da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya kuma mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta zauna lafiya ta kuma fita daga cikin wani ƙangi da za a ce Allah wadai. Ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka ya yi tsokaci tare da ƙarin haske shi ma dai akan wannan doka tun a ranar Subdu da muka gudanar da wani shirin wanda muka saba kawo muku na musamman, wato filin mu lura mu gane. To a don haka, bayan sauraron jawaban nan daki-daki, dalla-dalla, tare da ƙarin hasken da minista ya akan wannan doka, dole za mu waiwaye adon tafiya domin gutsuro muku da tsakuro muku wannan bayanai na ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka domin nazartuwa tare da hankaltuwa tare da kuma lura a gane inda aka dosa da kuma inda za a je. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana babban rabo tare da kare wannan gwamnati ta Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, tare da kawo ƙarshen dukkan makircin makirai, tare da kawo ƙarshen zaluncin azzalumai, ya kuma tabbatar mana da dukkan wani abin so abin ki kuma Allah ya kawar mana da shi a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A taron manema labaran da ya kira a ƙarshen mako, ministan shari'a na ƙasar Nijar, Malam Aliyu Dauda, ya soma ne da ba da ƙarin haske kan dalilan gwamnatinsu na ɗaukar wannan doka da kuma nau'o'in laifukan da za su iya sa a yi rijistar mutum a cikin wannan kundi ko girgam na masu aikata laifuka na ƙasa waɗanda doka take neman daƙilewa.
Les faits susceptibles d'entraîner l'inscription sont de l'apologie du terrorisme, du financement du terrorisme, de l'association des malfaiteurs en lien avec des organisations terroristes et tous autres accords, appui ou autres organisations terroristes, le réseau du terrorisme, de la diffusion de données ou de propos de nature à troubler l'ordre public, des actes susceptibles de dresser les citoyens les uns contre les autres, les crimes de trahison, la destruction des biens, des actes de sabotage contre les autres, des crimes de trahison, la destruction des biens, des actes de sabotage tels que le fait de faire sauter les pipelines, l'atteinte à la sûreté de l'État, l'intelligence avec les puissances étrangères, des atteintes à la défense nationale ou la participation à une entreprise de démoralisation de l'armée ou de la nation ayant pour objet de nuire à sa défense nationale.
Ya ce laifuka da za su iya sa a rubuta mutum a cikin wannan kundi sun haɗa da yada ayyukan ta'addanci ko ɗaukar nauyin gudanar da su ko shiga cikin wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da duk ayyuka na tallafawa ta'addanci ko sayarwa 'yan ta'adda da waɗansu kayayyaki. Kazalika dokar za ta bigi masu yada bayanai ko kalamai na neman tayar da zaune tsaye a cikin ƙasa ko haddasa tashin hankali tsakanin ɓangarorin al'umma. Dokar za ta kuma bigi masu cin amanar ƙasa ko lalata kadarorin ƙasa kamar na fasa bututun mai, ko kuma masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ko haɗa baki da waɗansu manyan ƙasashen ƙetare na duniya ta hanyar ba su bayanan sirri na tsaron ƙasa ko kuma nuna waɗansu halaye ko tabi'u na neman karya kuzarin jami'an tsaro da nufin yin illa ga matakan tsaro na ƙasa. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su INLC Reshen Transparency International a Niger sun soki lamirin wannan doka wacce suka ce ta saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Malam Mamman Wada shine shugaban wannan ƙungiya.
Wannan doka ba ta kokowa da ta'addanci ba ne ba. A'a, wannan doka ta mulkin kama karya ce, ta taka hakkin ɗan adam, dan saboda mutum an haihe shi, an haihi uwayen shi, an haihi kakannin shi a cikin ƙasa, mutum guda ya tashi na wani waje cikin ƙasa ya ce su waɗannan bayan ƙasa ba ne ba. Kun sai dai wannan abu a juye yake tahe, ba gaskiya ba ne ba. Dan Nijar ta sa hannu ga dokoki na duniya waɗanda ko su ma nasa hana a hidda ma mutane yanci na zama ɗan ƙasa. Ba yanda za a yi ta bari wani ya rasa yancin shi na zaman ƙasa.
To sai dai ke kare gwamnati dangane da irin waɗannan zarge-zarge. Ministan shari'a na ƙasar Nijar Malam Aliyu Dauda ya ce dokar ba ta saba wa ƙa'ida ba.
Dans le contexte de la lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale organisée faite hors
Ya ce a wannan yanayi naƙi da ta'addanci da sauran masu aikata muggan laifuka a duniya, ɗaukar irin wannan doka ba bakon abu ne ba, domin ta samo tushe ne daga ƙudiri mai lamba 1373 na Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya.
autorité nigérienne, au-delà du fait qu'il relève de la souveraineté nationale des États de réglementer la question pénale, elle a un fondement international, la résolution 1373 du Conseil de sécurité des Nations unies et bien d'autres résolutions successives.
Ƙudirin Majalisar Ɗinkin Duniyar shi ya halitta ɗaukar mataki a fannin kuɗi da kasuwanci da kai kawo na duk wasu mutane da ƙungiyoyin da ake zargi da hannu a cikin ta'addanci.
C'est agir sur le plan financier, agir sur le plan commercial et Sur le déplacement des peuples
Kuma ba mu muka fara yin wannan rijista na masu laifi ba, Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya yana da irinsa, Tarayyar Turai ita ma tana da nata, haka ma ƙasar Amurka, ita ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta Interpol tana da irin wannan rajista.
comme de Et que les Nigériens ne s'en étonnent pas.
Kuma ko a baya-bayan nan ƙasar Cote d'Ivoire ta ɗauki irin wannan mataki kan waɗansu 'yan ƙasar su 29 waɗanda ta hana musu taɓa kuɗaɗen ajiyarsu na banki.
Récemment, à côté, 29 personnes en Côte d'Ivoire ont fait l'objet de ces
Amma ba mu ji 'yan ƙasar Cote d'Ivoire sun fito a saman shafukan sada zumunta suna nuna adawa da matakin ba.
On a pris des mesures portant le gel de leurs avoirs. Mais je n'ai pas vu les Ivoiriens dans les réseaux sociaux contester.
Kuma dai me ake cike zaka, gwamnatin Nijar ta sanar da kama waɗansu mutane 245 akan iyakokin Nijar da Najeriya da Mali da kuma a cikin jihar Agadez, waɗanda ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, mutanen da kuma ake ganin za su iya kasancewa zakaran gwajin dafin wannan sabuwar doka ta yaƙi da ta'addanci mai cike da cece-kuce a ƙasar ta Nijar.
Ministan da harkokin shari'a na Nijar, saboda shari'a tana da yawa, ya fito a jiya Juma'a a gidan talabijin na ƙasa, inda ya yi magana, ya yi kiran zaman taron manema labarai bisa kan wannan kudirin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kansa, na cewa nan gaba duk wanda aka san da hannunsa bisa kan al'amarin tona sirrin ƙasa, kama ma 'yan ta'adda ko 'yan tawaye ko kuma sai da sirrin ƙasa a waje, akwai doka bisa kan wannan. Shine minista ya fito. A cikin wannan ne zan ɗauki ɗaya biyu in maganta bisa kansu. Na farko, ina waɗanda suke kulliyomin gaugawan su fito a bisa kan WhatsApp, suna gaugawan su fito a bisa kan TikTok, su ɗauko zancen kabilanci, kabila kaza ta yi kaza, wani an naɗa shi minista ɗan kabila kaza ne, wani an ba shi makami saboda me shi ɗan kabila kaza ne. Duk wanda aka kama aka ji message kin shi bisa kan TikTok ko WhatsApp bisa kan kabilanci, doka tana nan. Wannan ya amfani 'yan uwanmu na ƙasar Najeriya. Kamar irin misali zan baku abin da ake a Najeriya yau. Ana nan ana Fulani Hausawa, Fulani Hausawa, Fulani Hausawa. Wannan abin a yau a Nijar, Tchiani ya tsaida shi, ya sa hannu bisa kan kudiri. Ko da yake mu Nijar ba ma da wannan, ba ma da zancen Fulani Hausa, ba ma da shi. Kabilun Nijar a yau babu ƙasar da take da kabilu wanda suke kamnar juna kamar Nijar. Billahi lazi, ba abin da Faransa ba ta yi ba. Ba abin da Faransa ba ta yi ba ta sa kabilanci a Nijar, min kiya. Saboda yau duk wanda ka gani yana da cikin gidansu akwai kabila guda takwas tara. To wannan dokar da Tchiani ya sa hannu shine ɗaya daga cikin wannan. Na biyu, ina waɗanda suke ɗauka fotuna? Ku tafi ku ɗauko foto na ƙarya, tsohon foton sojoji da aka kashe a wurin yaƙi wani wuri, sai a aza a ce ai a ƙasar Tilaberi ko a ƙasar ai wuri kaza ga sojojin Nijar an kashe, ga wuri kaza an kashe. Ta kaka za ka murna ka nuna sojojin ƙasar ka an kashe, ka sa bisa WhatsApp, TikTok. Waɗannan su tabbatar da sani daga yau idan suka yi haka za su shiga hannun hukuma. Ina waɗanda suka zo suka fasa bututu? Babu zancen an bari. Gwamnati ba za ta yafe ba wannan bututu da aka taba. Ina waɗanda suke nan su mai dalili wanda suke zagin ƙasar Nijar, suke tona sirrin Nijar, suna fatar Nijar masiba. Su wannan bangan su ba sun komo Nijar, saboda wannan doka wallahi ta tabbata a nan. Idan suka zo Nijar kuma sai wani ikon Allah. Su tabbata su zamana inda suke. Wannan doka duk wanda da hannunsa ya ce ya kama ma 'yan ta'adda ko ya kama ma ƙasar waje bisa kan sirrin ƙasa, ta da hankali a jamhuriyar Nijar, dokan na akwai ta. Kuma wannan doka wai wasu sun fara cewa wai dan me aka ɗauke ta? Ita ko wannan doka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kowace ƙasa ta ɗauki wannan doka. Doka ce wadda aka ce ma ƙasashe da dama su ɗauka. To jamhuriyar Nijar ta ɗauka kuma za ta yi amfani da wannan. Shine ministan shari'a ya fito Firifalo ya fasara.
To wannan kenan. Mai sauraro, idan ba za ku manta ba dai, wannan jawabi ne wanda ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya dangane da wannan sabuwar doka wacce aka bullo da ita a jamhuriyar Nijar, duba ga irin yanayi da hali da ake ciki na masu yaɗa labaran ƙarya da kuma masu shirin ta da zaune tsaye a kowane lamari, da masu haɗa hotuna da masu haɗa dukkan wani al'amari da ba gaskiya ba da yake afkuwa a jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka dai kun ji irin ƙarin hasken da ya ciki har da kafa misali a Najeriya, wacce Najeriya take fama da irin wannan batutuwa na ƙabilanci da ake faɗi tashi a kansa a yanzu haka, ake ƙara shirin haddasa rikici da kuma ƙabilanci da tada zaune tsaye akan wannan al'amari. Da a ce akwai irin doka irin wannan, da tuni wannan al'amari bai wanzu ba a ƙasar Najeriya. To wannan kenan. Mai sauraro, tun a fara dai kun ji irin ƙarin hasken da ministan shari'a ya dangance da wannan doka ta Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da ya wanzar da ita a jamhuriyar Nijar ɗin kan sabuwar dokar yaƙi da ta'addanci wacce za ta iya ƙoƙarinta don ganin an magance ta'addanci a jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu 'yan adawa, kamar yadda kuka ji, da kuma wanda ba su fahimci al'amarin yadda yawa kana ba, cece ku ce ya farke. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsare jamhuriyar Nijar, ya shiga al'amarin jamhuriyar Nijar. Wannan doka Allah ya sa mata albarka, domin kyakkyawan niyya ce da kyakkyawan aniya Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya shigo da ita, kamar yadda ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya sa albarka kuma ya addu'a tare da fatan alkhairi akan wannan al'amari, domin dai lamari ne da za a kawo ƙarshen masu yamutsa hazo da kuma masu ba da labarai na ƙarya akan ta'addanci a jamhuriyar Nijar, da ma masu ɗaurewa 'yan ta'addan gindi da masu tsaya musu akan dukkan al'amari. Wannan doka za ta yi aiki a kansu kamar yadda dai muka sani. To in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ilahu Jalla mai duka ya datar da mu ya kuma samu dace. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi dangane da wannan doka da aka bullo da ita a jamhuriyar Nijar. Wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.